Allah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ɗan uwa musulmi, na sake dawowa kamar yadda na buɗe. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan karo za mu yi amfani da wannan dama ne mu isar da kalmomi na godiya a madadin dukkan 'yan uwa da abokai, musamman kuma iyayen wannan ɗiya tamu, ɗaya daga cikin iyayen Aisha, Dr. Ibrahim Adam Umar Disina, wanda da shi na wakilta ya zo yi jawabi a madadinsu, ya ce a in gabatar a madadinsa shi ma gobe idan Allah ya kai mu ya yi magana bayan an rufe. Ya ce na isar da godiya ga dukkan 'yan uwa, abokan arziki da ɗaliban ilimi da 'yan agaji da sauran jama'a waɗanda suka samu halartar wannan taro na nasiha akan wannan maudu'i mai muhimmanci, al'ukhuwatul islamiyya, wanda aka samu halarta daga manya-manyan malamai daga ciki da wajen jihar Bauchi da kuma ciki da wajen Najeriya, waɗanda duk suka gabatar da kalmomi, Allah ya musa kaya ta alkhairi. Waɗanda kuma suka yi fatan alkhairi suka halarta, Allah ya musa kaya ta alkhairi. Waɗanda kuma suka saurara, Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya, kuma Allah ya haɗa mu akan ladan, kuma Allah ya sa wannan manufa da akanta muka yi magana a kai, Allah ya tabbatar mana da tabbatuwarta, kuma Allah ya nuna mana amfaninta da alfanunta. Don haka ba tare da wasu dogayen kalmomi ba, nake isar da godiya ta ƙarshe ga 'yan social media da masu ɗauke-ɗauke ƙarƙashin jagorancin Malam Adam, shugabansu. Allah ya saka muku da alheri, ku ci gaba da ɗaukan alkhairi, ku yaɗa alkhairi. Allah Ubangiji ya haɗa mu duka akan alkhairi. Za a kira sallah, Dr. Jamilu Sadi zai mana sallah insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. To a gaskiya mufaja'a ce, ban na zaci ko saboda mun zo a makare wataƙila za a ɗaga mana ƙafa zuwa gobe in Allah ya kai mutu, amma tunda shehin malami a abokina Dr. Usman Giyaɗe hafizahullah ya kira ni, ba na rasa abin da zan ce ba. ‘Yan uwantaka suna ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara wa musulmai akan sunan da ya sa musu na musulmai. Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓi mafi tsadar sifa a cikin sifofinsu ta imani, kuma sai ya haɗa ta da wannan sifar ta ‘yan uwantaka, innamal mu'minuna ikhwa. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo ya ƙara mana a cikin hadisansa masu tarin yawa, kuma aikinsa da siyasarsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama ta tabbatar mana da haka, wanda a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam babu tanazuli da kuma sauka daga kan manufar da aka faro a kanta, sai idan sauka daga kan wannan manufar za ta ƙara ƙarfafar igiyar 'yan uwantaka tsakanin musulmai. To a nan a babi na larura ya halatta a sauka daga asalin manufar da aka faro a kanta domin kiyaye wancan tsarin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarfafe shi. Misali, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙaura zuwa Madina, farkon abin da ya fara la'akari da shi shine idan ya shagala da rikici da ragowar ɓangarorin da suke Madina, to ba zai samu damar haɗa kan musulmai yadda yake so ba. Kuma sai musulmai sun samu haɗin kai sannan addinin zai kai inda zai kai. Domin ko Allah Maɗaukacin Sarki ya faɗa yake cewa shi ne wanda ya ƙarfafe ka da nasara daga gare shi, kuma ya ƙarfafe ka da muminai, saboda kansu a haɗe yake, ra'ayinsu ɗaya, manufarsu ɗaya. To farko abin da Manzo Allah sallallahu alaihi sai da ya fara yin sulhu da Yahudawa.
Ya sanar da su cewa ba zai yaƙe su ba, kuma bai zo da niyyar ya yaƙe su ba. Wanda asali shine musulunci harbun ne ala kulli man khalafahu, tunda abinda a yanzu a siyasa ake cewa sura ne ideology. Duk sanda aka samu bambanci na ideologiya, to babu zaman lafiya, sai dai kawai a bari ta ciki na ciki. To amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samar da wani yanayi na a haƙura da yaƙin da za a yi da waɗanda ba musulmai ba, ba don kuma ba sai don a samu a fara haɗa kan musulmai su zama sun yi ƙarfi. Kuma da waɗancan da aka yi sulhu da su sun zauna a bisa tsarin da aka yi da su, da manzo Allah ba zai yaƙe su ba. Ko da manzo Allah sallallahu alaihi ya ce umirtu an uqatila nas, an san suwaye annasun da manzo Allah sallallahu yake nufi, su ne mushrikan jaziratul arab, domin su ne suka hana musulunci da musulmai zaman lafiya. To haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo cikin gidan musulunci, ya dinga haɗa 'yan uwantaka tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina domin a samu damar zarcewa a yi da'awa. Idan muka lura, bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi ƙaura, sahabbai sun zarce akan wannan 'yan uwantakar da dukkan abin da 'yan uwantaka ke nunawa. Na ɗaya, sun tsaya akan 'yan uwantaka ta manhaji na aƙida. Shi yasa ba a taɓa rawaitowa cewa akwai wani sahabi da ya fanɗare ba, tare da cewa ana samun khilaf ko kuma ana samun ikhtilaf, bambancin ra'ayi da kuma bambancin fahimta ta addini, amma saboda aƙidar su ɗaya sun tsara wannan mutuntakar. Misali, an samu sahabban da ba su fahimci wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ba, ko dai saboda wahami ko kuma saboda maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama bata iso zuwa gare su ba, sai su yi fatawa ko su gina ra'ayi da ya saba wa abin da ragowar sahabbai suke kai. Manya a cikin sahabban ko kuma masu ilimi a cikin sahabban ba su yi musu da wasa, za su kwaɓe su ko kuma su gyara musu, ko kuma su faɗi maganar da duk mai imani in ya ji ta zai ji a ransa cewa lalle an faɗi gaskiya. Misali, Abdullahi ɗan Abbas ya je yana ba da fatawa akan abin da ya shafi mut'a. Labari ya dawo Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi. To magana ce ta wanda ya sani da wanda bai sani ba. Da haka wannan ba zai raba tsakanin yan uwantaka ba, in baka sani ba na sanar da kai. Sai na Umar ya yi masa faɗa, ya ce kan ƙara jin kayi, kana ƙarami a lokacin da muka tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yaƙin Khaibar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana wannan abin da kake ba da fatawa. Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta ji labarin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana nanatawa yana maimaitawa akan matsalar da ba a gabansa aka yi ba, baya nan, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka yi mi'raji da shi ya ga Ubangiji subhanahu wataala, a ra'ayin Abdullahi dan Abbas na farko. Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta faɗo ta faɗi kalmar da duk mai imani in ya ji ta to zai ja baya ya janye daga asalin ra'ayinsa. Kuma bisa magana mafi inganci, tun daga lokacin ba ƙara jin Abdullahi dan Abbas ya ƙara fatawa da wannan abun ba. Nana Aisha ta ce duk wanda ya ce, abin da take nufi da ya ce ya tafi akan ra'ayi tare da nacewa akan cewa manzon Allah ya ga Ubangiji da idansa, to ya ƙirƙiri wani abu ya jingina Ubangiji. Daga Abdullahi dan Abbas jin wannan magana sai ya janye. A Abdullahi Az-Zubair ibn al-Awwam, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da Talhat ibn Ubaidillah, da Ya'la ibn Umayya, da Ummuna Aisha, da Hafsa radiyallahu anil jami, da da yawa daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi bayan kashe Sayyidina Usman, wato hafizar su ta tashi sun fusata har an yi ƙoƙarin ɗaukar doka a hannu. Sun tafi Basra domin su je su ladabtar da waɗanda suka kashe Sayyidina Usman. Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Allah ya haska masa ya gano cewa idan kalmar al'umma ta rabu ba za a samu zaman lafiya ba. Ya ɗauki tawaga ya bar Tammam ibn Abbas ɗan uwansa a Madina saboda mahimmancin haɗa kalma, ya tafi har Basra. A lokacin Usman ibn Hunayf shine gwamnan Basra ɗin. Ya dakatar da wannan yunkurin na suna na Aisha wanda suka faro shi. Ba yana zargin cewa abin da suka yi ba daidai ba, amma hanyar da suka ɗauko ba daidai ba ce. Domin haɗa kalma ya tura Al-Miqdad ibn al-Aswad da Imran ibn Hussein da wasu daga cikin manya-manyan sahabbai suka je suka zauna da su Talha da su Az-Zubair da suna na Aisha. Su kuma ba haka zuciyarsu ta so ba, amma gaskiyar da aka nuna musu da mahimmancin haɗa kalma sai suka yadda suka miƙa wuya. Miƙa wuyan da suka yi don a haɗe kan musulmai baki ɗaya ya nuna irin tarbiyyar da suka samu a wajen Annabi sallama. To Allah ya ƙaddara ya rubuta cewa fitina za ta faru, kuma wannan shine sababin faruwar tata, yasa su kuma du'atul fitina, kamar yadda Ibn Kasir ya faɗa a cikin Albidaya, kuma naƙalan an manya-manyan malaman tarihi, su wa'annan wa'anda suka haɗu aka kashe Sayyidina Usman ɗin, suka hana sulhun ya yiwu a cikin dare. Wannan shine sirrin da ya sa kaga a rikicin da aka yi Sayyidina Aliyu ba a rawaito ya kashe ko mutum ɗaya ba tare da jarumtarsa. Hatta masu zagin sahabbai ba za su ce maka a ranar Jamal Sayyidina Ali ya kashe mutum kaza ba, saboda Sayyidina Aliyu ya gano cewa wa'annan sahabban imaninsu ya fi ƙarfin su yi abin da za ake gani a zahiri. Sannan su ma kuma sun tabbatar da imanin Sayyidina Aliyu da kuma tarbiyyar da ya samu a wajen Annabi sallallahu alaihi ya fi ƙarfin ya yaudare su. Don haka shi yasa zaka ga Talha an jefo makami ne, ba a san wanda ya jefo makamin ba, ya same shi ya huda macinya, ya fasa jikin dokin, dokin ya ja shi kuma ya faɗi ya mutu. Shi kuma Az-Zubair, saboda ya yi ƙoƙarin ya controlling ɗin mutanensa, to saboda yaƙinin da yake da shi da ilimin ba irin nasu ba ne, ya sa ƙarshe ya giving up, ƙarshe ya fita ya bar wajen yaƙin. To sai aka samu wanda daga cikin fitinannu da suke tawagar Sayyidina Aliyu ya ce ba zai yiwu ka zo da mutane kuma ka gudu ka bar su ba. Ana kiransa Amr ibn Jarmuz, ya bi har Sayyidina Az-Zubair zuwa inda yake. Zaka iya yin tambaya ka ce me isa Zubairu bayan ƙurar yaƙi ta tashi kuma zai fita daga wajen? Saboda asalin abin da ya kasu ba faɗa ba ne, ƙoƙarin haɗa kan musulmai ne. To haka zalika idan wannan a siyasance kenan, idan ka taho kuma a ilmance ana samun saɓani, amma idan aka samu saɓani sai a aje son zuciya, a mara wa gaskiya baya, sannan kuma sai a zo a yi wa juna nasiha a ci gaba da tafiya. Al-Imam Az-Zahabi, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin Siyar A'lam an-Nubala da yake tarjama Imamu Shafi'i, Allah ya ji kansa da rahama, sai yake cewa, sai ya kawo maganar Yunus ibn Abdul A'la As-Sadafi, yake cewa ma ra'aitu aqala min ash-Shafi'i, ban taɓa ganin mutumin da yake da hankali irin Shafi'i ba. Shi yana cikin Rijal ibn Majah, shi Yunus. Sai yake cewa nazartuhu yawman fi mas'ala, wata ran mun zo mun yi barin hujjoji akan wata mas'ala, Shafi'i ya faɗa in faɗa, ya faɗa in faɗa, irin aka yi wuta ta bayanai da hujjoji. Ka san an tashi sai ka ga kamar an rera maka hankali ma, an ka gamu da mutum maka wani ɗan kau da kai. Ya ce sai muka rabu, muka samu saɓani, saɓani ya nisa har muka rabu. Ya ce to kuma sai muka gamu da shi, su saboda ƙoƙarin haɗin kai, ya ce sai Imamu Shafi'i ya kama hannuna ya ce ya Aba Musa, alkunya shi Yunus kenan Ibn Abdul A'la, ya ce ya Aba Musa, ala yasluhu lana an nakuna ikhwatan wa in ikhtalafna? Yanzu ba zai yi kyau a ce ni da kai mu ci gaba da tafiya a matsayinmu na 'yan uwa ba ko da mun samu saɓani? Ma'ana saɓanin da zaka ga an samu a zahiri wajen marawa gaskiya baya ne, a ilmance kenan, amma saɓanin ba zai shafi shaksiyarka ba. Wannan shaksiyarka kai mumini ne, musulmi ne. Wannan abin shi yasa Ibnu Taymiyya, Allah ya ji kansa da rahama, lokacin da wannan Annasiri ya samu nasara ya dawo da mukaminsa, ya kira Ibnu Taymiyya ya nuna masa irin cin zarafin da malaman wannan lokacin suka yi masa, wasu ma sun ba da fatawa a kashe shi. Ibn Taymiyya ya duba cewa waɗannan musulmai ne, kuma duk wanda ya ce la ilaha illallah ba ka ɗauke masa tunanin Allah ya iya yi masa rahama. Ya tsawatar da shi, ya tsoratar da shi, ya hana shi kashe waɗannan malaman. Ya ce in kuma ka kashe su, duk abin da kashe su, duk abin da Allah ya maka kai ka janyo. To sai malamin ya ji tsoron wannan magana da Shekul Islam ya faɗa masa. Wato hatta maƙiyinka, hatta kai wanda kuke fafatawa da shi fafatawa ta hujja, wanda watakila kuna da saɓani da bambanci da shi, Inda za ka samu wata gaba da za ka iya masa uzuri a abin da zai yiwu a yi masa uzuri, da zai fi. Rikicin da ke tsakanin Ibn Jarir Tabari, Allah ya ji kansa da rahama, da Dawud Zahiri, wanda yake shine mu'assis na al-madhhab zahiri, rikici ne da in a yanzu ne zaka iya cewa ba wai rikici ne tsakanin mu ahli sunna da yan bid'a ba, kamar tsakanin musulmi da kafiri, wanda kowa in ya ga kowa zai iya kaiwa kowa abu. Amma lokacin da Dawud ya rasu, halin da Ibn Jarir ya shiga hali ne na in ka gan shi zaka tausaya masa. Suna da haɗin kai wajen intisarul haq, amma kuma a wajen kare gaskiya ba a mujamala. Rikicin da yake tsakanin Imam Shafi'i, Allah ya ji kansa da rahama, da kuma Ashhab ibn Abdul Aziz Al-Misri, Allah ya ji kansa da rahama, rikici ne iyakacinsa na hujja da kuma maslahar addini. Amma kuma abin da ya shafi haƙiƙanin 'yan uwantaka ta musulunci, jama'a, wannan wani abu ne wanda yake sananne. Abu na ƙarshe, a zai yiwu a ce ni ina ɓangare na, kai kana ɓangarenka, amma ƙoƙarinmu shine kare abu ɗaya, shine kiyaye daraja da ƙima ta musulunci. Mai kuɗi ya yi da kuɗinsa, mai ilimi da karatu ya yi da iliminsa da karatunsa, mai ƙarfin jihadi ya yi da jihadinsa, mai alfarma da iko ya yi da ikonsa. Shi yasa hadisin nan na Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa a duka ƙarshen shekara 100 Ubangiji subhanahu wata'ala yana tada wa'anda man da ya ce ɗin nan muhaqqiquna cikin shurra suka ce ba lalle ya zama mutum ɗaya ba. Allah yana tayar da waɗanda za su jaddada wa al'umma al'amarin addininsu. Shi yasa a cikin masana aƙida sai Allah ya tayar da waɗansu waɗanda za su kare mutuncin aƙida. A cikin masu kuɗi a samu waɗanda za su jaddada addinin ta hanyar infaƙi da ciyarwa. A cikin masu masana hadisi da riwaya, a cikin mufakkiruna masu ƙwaƙwalwa da tunani waɗanda za su iya tsayawa a ƙofar musulunci su yaƙi mulhidai. Sannan kuma a cikin 'yan gwagwarmaya masu jihadi, a cikin kuma masu mulki. Amma kowa sai ya yi ƙoƙari ya kiyaye wannan manufar. Haɗin kai ba wai yana nufin haɗin baki ba, ba lalle ne ya zama hanyar sa kayanmu da hanyar maganarmu da hanyar cin abincinmu dole ya zama ɗaya ba, amma ya zama wajibi ya zanto manufanmu ɗaya, shine ɗaukaka musulunci da kare musulunci da iya gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu. Na ga ana min ishara cewa lokaci yayi, zan taka birki a nan, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa kanmu akan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Allah maɗaukakin sarki ya gyara mana abin da yake tsakaninmu na baraka. Wannan ya tamu da za a yi mata aure, da za a ɗaura mata aure gobe, Allah ya sanya albarka a cikin auren. Mahaifinta da ya ɗawainiyarta zuwa ta kai wannan yanayi, muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan ɗawainiya da ya yi da ita da 'yan uwanta ya zame masa hijabi da sutura ga biran shiga wuta. Sannan iyayenta mata da kuma kowa ya san cewa da gudunmawarsu mahaifin nata ya sauke wannan nauyi, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan kuma kowa ya sani cewa Malam Ibrahim Disina bai zama Malam Ibrahim Disina ba sai da waɗannan aminan nasa, abokanansa, musamman abokanansa da suke Kano da ƙannansa da suke Kano da kuma abokanansa da suke nan Bauchi da sauran garuruwa da malamansa. To duka muna fatan Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. A 'ya'yanmu baki ɗaya, Allah subhanahu wataala wanda ba su yi aure ba ya ba su mazaje na gari, wanda suke gidajensu kuma Ubangiji Allah ya zaunar da su lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, matashin malami, ɗan saurayi. Na san wannan ɗan saurayin tun da muka je jami'ar Madina daga cikin wanda suke bani mamaki. Ni ban san yaushe yake yin karatun ba. Shi ka gan shi ma daga gaye sai sayan biskit da chocolate, amma wallahi in aka zo karatu malam sai kai ta mamaki yaushe yi karatun nan. Allah, na kan yi mamaki yaushe yake karatu yake haddacewa. Tsabar kwanya ne da Allah maɗaukaki ya masa. Allah ya kara masa albarka.
Kafin mu rufe, za mu ɗan ja hankalin 'yan social media wajen gobe ɗin nan
Shi zai magana, prof zai magana. To alhamdulillah, kusan kamar yadda na faɗa, sauran malamai na san kowa za ku so a ce yayi magana nan.
Dan na cikin magana na ga gwanin nan na Alkur'ani ma ya shigo ta bayana, Dr. Jamil Muhammad Sadis, da shaida Malam Abubakar Juma, da duk na ga shigowarsu, amma dai duk za mu ji.
لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. ‘Yan uwa masu albarka, ne mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya kaddara haɗuwar mu a wannan maraice na Juma'a, 10 ga watan Rajab, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda kuma ya daidai da 10 ga watan 1 a shekara ta 2025 miladiya, a wannan masallaci mai albarka wanda in ban kuskure ba wanda yake amsa sunan Masjidun Rahama, haka ne, a cikin garin Bauchi. Kuma kamar yadda ake gani, fuskokin 'yan uwa, malamanmu, yayyanmu suna ta shigowa, wanda haɗuwar ta faru ne sakamakon munasaba ta aure da za a ɗaura na 'yarmu, wato Aisha Dr. Ibrahim Adam Disina, insha Allahu maɗaukakin sarki a gobe. To muna fatan wannan aure Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka a cikinsa. Allah maɗaukakin sarki ya sa a ce gwanda da aka yi. Bahaushe ya ce ran bikin farar kaza balbela ba komai ba ce, kuma abu namu maganin akwaɓe mu, kuma kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Larabawa suka ce inna tuyura ala ashkaliha taqa'u. Biki na 'yar malamai dole a ga malamai, kuma dole malamai in sun zo su faɗi abin da suke ƙunshe da shi. Kullu ina'in bima fihi yanda. Abin da na zo na riska Profesa Muslim Ibrahim yana magana a kai abu ne mai matuƙar mahimmanci wanda muke da matuƙar buƙatuwa zuwa gare shi, musamman a waɗannan lokuta. Magana akan haɗin kan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, magana akan ‘yan uwantaka ta Musulunci. Musulunci shine abin da ya kamata kowa ya alfahari da shi, ba ɓangaranci ba, ba yanki ba, ba yare ba, ba launin fata ba. Idan ka cire ni'ima ta halitta da ni'ima ta shiriya, babu ni'imar da ta kai haɗin kai da zaman lafiya. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gaya mana haka cikin ayoyin sura ta 3, suratu Ali Imran, ya ce ya ayyuhallazina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Ubangiji mai girma da buwaya ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku tuna ni'imomin da Allah ya yi muku. Idh kuntum a'da'an, da kun kasance maƙiyan juna, ba kwa ga maciji da juna, tare da kuna amsa sunan ƙabila guda, ‘yan gari guda, launin fata guda, amma duk da hakan ba ku zauna lafiya ba. Amma sai Allah Maɗaukakin sarki yake so ya zaunar da ku lafiya, ya haɗa kanku, sai ya turo muku da annabi, ya saukar muku da littafi, kuma ya nufe ku da imani. Shine fa'allafa baina qulubikum. Ubangiji ya ce fa asbahatum bi ni'matihi ikhwanan, kuka wayi gari da ni'imar Allah kuka zamo ƴan uwa, ƴan uwantakar da tafi ƴan uwantakar jini, ƴan uwantakar da tafi ƴan uwantakar ciki ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, A da kuna gab da gaɓar wuta za ku faɗa, domin matuƙar kun mutu akan wannan gaba da ƙiyayya da rarrabuwar kai ta jahiliya, to barabarku da shiga wuta kawai shine fitar rai daga jikinku. Amma fa anqadhakum minha, sai Allah ya zo ya tsamo ku, ya ƙwato ku, ya fusgo ku daga wannan halaka, daga wannan haɗari. Sai Allah ya ce kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, irin haka Allah yake muku bayanin ayoyinsa, la'allakum tahtaduna, dan ku shiryu. Ya ƴan uwa, yana daga cikin mafi girman gata da Allah subhanahu wata'ala yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine haɗa masa kan al'ummarsa. Shi yasa shi kansa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam Allah yana ambata masa haka a babun gorin ni'ima, dan ya daɗa zage dantse wajen yin godiya ga Allah. Ubangiji ya ce huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. Allah shine wanda ya ƙarfafe ka da taimakonsa, sannan kuma ya ƙarfafe ka da muminai, ya haɗa maka kansu. Da a ce za ka ciyar da duk dukiyar duniya baki ɗaya don ka haɗa kansu, ba za ka iya ba. Walakin Allah allafa bainahum, sai dai Allah shi ya haɗa kansu domin shi yake da ikon yayi haka. Innahu azizun Hakim, shi Allah mabuwayi ne kuma mai hikima ne subhanahu wata'ala. To shi yasa za mu ga wannan ni'ima ta haɗin kai da haɗuwar kalma, manzon Allah ya yi ta tattalinta a cikin al'umma ta hanyar gaya musu haɗarin ɓarewarta, haɗarin wargajewarta. Kuma wannan shine mafi girman manufa da target da heading agenda ta Iblis na aljanu da kuma iblisai na mutane. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana shaiɗan da irin makirce-makircensa gare mu da dabarunsa na ya ga ya raba kanmu. Yana da hanyoyi da yawa da yake bi don ya haifar da haka. Kowace al'umma yakan kalle ta ya ga menene abin da zai dasa mata na sharri da makirci don ya wargaza ta. Yakan zo da nau'uka da salo-salo na abubuwan ruɗi, kama daga kayan maye ne, kama daga caca ne, kama daga wasanni ne, wanda duk a ƙarƙashin waɗannan yakan ƙullo wannan mummunar manufa tasa ta sanya raba al'umma ya tarwatsa ta. Kamar yadda Allah ya gaya mana dangane da sha'anin kayan maye da caca da sauran biyayya ga abubuwan da suka saɓawa addinin musulunci na addinan gargajiya da sauransu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna ma yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al'adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salah fa hal antum muntahun. Ku sani manufar shaiɗan shine ya kunna wutar kiyayya da gaba a cikin ku. Fil khamri wal maisir, sai ya biyo muku ta hanyar kayan maye, ya biyo muku ta hanyar caca. Kuma yana daga cikin abin da yake so ya dire da ku zuwa gare shi, ya suddakum an zikirillah, shine ya hana ku ambatan Allah, wa anis sala, ya hana ku sallah. Sai Ubangiji ya ce fa hal antum muntahuna, ku yanzu ba za ku hannu ba ne? To da haka mu sani cewa wannan ajanda ce ta maƙiyinmu, wanda tuni Ubangiji maɗaukakin sarki ya gaya masa matsayinmu, ya gaya mana matsayinsa a wajenmu, kuma ya gaya mana irin ƙiyayyar da yake da ita dangane da mu. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana, ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. A wata ayar ya ce afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimin badala, da makamantan haka. To da haka ya ƴan uwa, ƙalubale ne akan mu musan dukkanin asbab, dalilai da suke jawo rarrabuwar kan al'umma Don mu guje musu. Idan ana magana ta haɗin kai, kamar yadda dukkaninmu mun sani, Allah yana magana ne akan a haɗa kai a littafinsa da kuma sunnar manzansa, domin waɗannan su kaɗai ne abin da suke iya haɗa kan al'umma. Allah ya ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. Idan suka yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi na littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shine za su shirya, shine za su samu zaman lafiya. Amma fa in tawallaw, in sun juya baya, fa inna ma hum fi shiqaq, lallai za su tararrabuwa, lallai kansu ba zai taɓa haɗuwa ba. Shi yasa kamar yadda Profesa Muslim Ibrahim ya faɗa mana, tabbas saɓani zai faru a cikin al'umma. To amma menene maganin saɓanin? Menene abin da za a koma zuwa gare shi idan an samu saɓanin? Aya ta faɗa. Wa maktalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah. Idan kun samu saɓani ko duk abin da kuka saɓa game da shi, to ku mai da shi zuwa ga Allah. Kuma har Allah ya sa mana sharaɗi, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, lokacin da ake ta magana akan haɗin kai, haɗin kai, ana magana ne akan haɗin kan da Allah yake so da haɗin kan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake so. Saɓanin wannan haɗin baki sunansa ba haɗin kai ba, shi kuma haɗin baki ba shi Allah yake nufi ba. Waɗansu sukan fahimci idan ana maganar haɗin kai, haɗin kai shine a daina wa juna nasiha, a daina gaya wa juna gaskiya, a daina wa juna hannunka mai sanda. A'a, bal wannan ba shine manufar Allah ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba wa wannan al'umma kambun girma da kambun daraja ne sakamakon suna umarni da kyakkyawa, suna hani ga biran mummuna, suna yi wa junansu nasiha. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kun zama fiyayyar al'umma ce saboda kuna umarni da kyakkyawa, kuna hani ga biran mummuna, kuma kuna imani da Allah. Wanda rashin wannan shine sirrin lalacewar al'ummar Yahud, kasantuwar sun yi watsi da yi wa junansu nasiha, sun yi watsi da yi wa junansu umarni da kyakkyawa, sun yi watsi da yi wa junansu hani ga barin aikata mummuna. Lu'ina allazina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu yatadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alun. Daka ba ana nufin cewa a haɗa kai shine kowa ya ja baki ya shiru, a bar kowa ya ci karansa ba babbaka, kowa ya abin da ya ga dama ba. A'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisin Abu Ruqayya Tamim ibn Aus dar ya ce addinu an-nasiha, shi addini dan nasiha ne. Qulna liman, sahabbai suka ce muka ce gawa? Qala lillah, ayi wa Allah nasiha. Nasiha ga Allah shine ayi imani da shi, a bi shi, a bauta masa, a kadaita shi, kar a sanya masa kishiya. Wali rasulihi, ayi wa manzon Allah nasiha. Mecece nasiha ga manzon Allah? A so shi sama da kowa, sama da komai, a kadaita shi a babun biyayya, a yi riko da sunnarsa. To sannan a yi nasiha ga shugabanni, shine a yi musu biyayya cikin abin da ba saɓan Allah ba, a yi musu addu'a na Allah ya datar da su, Allah ya riko da hannunsu, kar a yi fito na fito da su, matuƙar sun ba da ƙofar da za a yi musu nasiha idan sun yi ba daidai ba. Ma'ana kada in za a yi musu nasihar ta zamo akan mambari, in dai ana da hanyar da za a sadu zuwa gare su. To amma idan sun rufe ƙofa ba a da yadda aka iya, to ba za kuma a zira musu ido ba. Idza lam takun illa al-asinnatu markaban fama hilatul mutarri illa rukubuha. To sannan kuma a yi wa kowa da kowa nasiha i junanmu. Dukkanin wanda kaga yayi ba daidai ba, dan uwanka ne musulmi, cikin ƙaunar da kake masa shine kai masa nasiha dan ku gudu tare ku tsira tare. Wannan ita ce tsantsar ƙauna, ita ce tsantsar soyayya, kuma da wannan ne kan sahabbai ya haɗu. Mu ɗauki duk wannan jawaban da malamai suka yi mana mu mai da shi zamanin sahabbai, za mu ga haka suka yi shi a aikace.
Ba wanda ya kai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama haɗin kai da ƙaunar juna. Allah da kansa ya gaya mana haka. Wallazina ja'u, yana gaya mana wallazi lil fuqara al muhajirin allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Tsananin ƙauna da soyayyar da sahabbai suke wa junansu ta kai inda ta kai. Sukan fifita ƙaunar ɗan uwa musulmi, ɗan uwa na imani, ɗan uwa na aƙida akan ɗan uwa na jini. To amma hakan bai hana ba idan wani yayi ba daidai ba a yi masa nasiha ta hanyar da ta dace, ta hanyar hikima, ta hanyar wa'azi mai kyau. To da wannan ne al'amarin addinin musulunci ya tabbata tun daga wancan lokaci har ya kawo izuwa kanmu a yau. To da haka al'ummar nan ba za ta gyaru ba sai da irin abin da al'ummar farko ta gyaru da shi. Kamar yadda Imamu Malik yake faɗa, la yasluhu akhiru hadhihi al'umma illa bima saluha bihi awwaluha. Ƙarshen wannan al'umma ba zai taɓa gyaruwa ba sai da irin abin da farkonta ya gyaru da shi. Fatan mu Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa kanmu akan abin da yake so kuma ya yarda da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya cire mana ƙyashi da hasada da gaba da ƙiyayya da ninkufarci daga cikin zukatanmu. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya zukatanmu su zamo kamar zuciya guda ɗaya cikin imani da shi da kuma biyayya ga manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma hidimtawa addininsa. Wannan aure da za a yi, Allah ka sanya albarka a ciki, Allah ka ba su zama lafiya, Allah ka ba da zuri'a tayyiba da dukkanin auratayyar da take gudana na cikin musulmi, da wanda aka yi da wanda za a yi da wanda ake tsaka da yi. Yana daga cikin abin da ya faranta min rai da na zo na ga ɗaya daga cikin 'yan uwanmu malamanmu na ƙasar Nijar, Malam Salisu daga garin Difa, wanda wannan yake nuna maka Najeriya da Nijar tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Addininmu guda, yarenmu guda, ɗabi'unmu guda, babu wani makircin mai makirci da zai raba mu da yardar Allah. Wato in banda ma lusarancin lusarai, ina faɗa ina nanatawa, wai ka ce za ka raba Najeriya da Nijar, ai kamar irin abin da Bahaushe yake cewa ne, raba hanta da jini zai yiwu? Ba a raba hanta da jini, ba a raba hanta da jini. Yadda za ka gane da Najeriya da Nijar abu ɗaya ne, wato hatta sunayen garuruwa za ka ga kusan iri guda ne, ƙabilun iri ɗaya ne. Yanzu idan ka zo a Najeriya akwai Hausawa, Nijar akwai Hausawa, a Najeriya akwai bare-bari, a Nijar akwai bare-bari, kuma duk 'yan asali, kuma duk tushensu ɗaya. A Najeriya akwai Fulani, a Nijar akwai Fulani, a Najeriya akwai Gobirawa, a Nijar akwai Gobirawa, kuma duk asalinsu ɗaya. A Najeriya akwai Katsina, a Nijar akwai Katsina. A Najeriya akwai abubuwa da yawa za ka ga muna da similarity, kamanceceniya da juna. Baturen mulkin mallaka makiri azzalimi ya hangi wannan, shi yasa ya kulla duk abin da ya kulla na tugu tuntun tale-tale. To insha Allah wannan al'umma za ta ci gaba da zama tsintsiya maɗaurinki guda har Allah ya naɗe ƙasarsa. Mu mai da hankali akan addininmu. Addini shi ya fi komai. Salmanul Farisi yana cewa Abul Islami, Abul islamu la abali siwahu izabtakharu bi qaisin aw tamimi. Ni ubana shine musulunci, da haka shine abin da nafi mai da hankali zuwa gare shi a lokacin da dukkanin wata da'awa ta ɓangaranci ko ta ƙasa ko ta ƙabilanci ta taso. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da'uha fa innaha muntina. Ku daina wannan da'awoyin, ni ɗan kaza ne, ni ɗan kaza ne, ɗoyi take, ba ta da daɗi. Jahiliyatun wa ana baina azhurikum, wannan da'awa ce ta jahiliya. Da haka ina kira ga dukkanin al'ummomin musulmi a ko ina suke, a gabashi ko a kudanci ko a yammaci, wallahi mu haɗa kanmu, da wannan ne Allah zai cece mu daga sharrin maƙiyanmu. Amma kullum abin da suke so shine su wargaza mu, su tarwatsa mu, su samu dama don su shigo tsakaninmu su biya bukatunsu. Shi yasa Allah ya ce wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum.
Masu hikima suka ce ta abal isiyu izajta ma'ana takassuran wa izabtaraqna takassarat ahada. Idan itace yana ɗaure a cikin dami, duk ƙarfin mai ƙarfi baya iya karya shi. Amma ka kuskura ka kwance damin itace ka ɗauke shi ɗaiɗai da ɗaiɗai, to sai ka bi shi ka kakkarya shi cikin sauƙi. Allah ka iya mana, Allah kar ka bar mu da dabarunmu, Allah ka magance mana dukkan abin da ya fi ƙarfinmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.